بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 1 ga watan biyu, shekara ta 1436 hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan 11, bakwai, 13 ga watan 11, haka ne? Eh, da 37 ko na ce 36, haka ne. Shi wannan shekara ta 2015, muna darasi na 42 a cikin wannan littafi na Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmizi, littafin da yake magana akan ɗabi'u da sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'amalolinsa. Yau za mu tashi bayani akan sallar walaha da Annabi yake yi, salatu duha, shiryarwar Annabi, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan salatu duha. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا شعبة عن يزيد الرشك قال سمعت معاذة قالت قلت لعائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى. معاذة ita take cewa ta ce wa Nana Aisha, dukansu mata ne, take cewa Nana Aisha, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar walaha? Shi sallar duha. Ce eh, ƙwarai yana yi, arba'a raka'atin yazidu masha Allah. Annabi yana yin walaha raka'a huɗu, sallar walaha sa raka'a huɗu yake yi, kuma wa yazidu masha Allah, yana ƙarawa iya dai abin da Allah ya kaddara, amma duk ƙarin da yake baya wuce takwas. Duk ƙarin da yake na sallah walaha bai wuce takwas. So shi yasa malamai fuqaha suka ce mafi yawancin abin da aka ruwaito Annabi yana yi na raka'o'i a sallar walaha shine takwas. Ƙarancinta mafi yawanci kai afwan, mafi yawancinta takwas, mafi ƙarancinta biyu. Walaha tana farawa da raka'a biyu, tana ƙarewa da raka'a takwas. Da wani lokaci ake yin sallar walaha? Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Khairul Ibad yayi bayani mai yawa akan yadda Annabi yake walaha, ya kuma yi bayanin lokacin da Annabi yake yin sallar walaha, kamar yadda ya kawo hadisin salatul awabina hina tarmil fisal, sallar awabin. Ku ji yadda aka ambace ta. Sallar walaha ita ce sallar awabina, mutane masu komawa ga Allah, sun raye sun koma ga Allah, ballantana kuma sun mutu, waɗanda suke tunanin gamuwa da Ubangijinsu, suke fatan Allah ya gama su tare lami lafiya, su suke wannan sallar walaha hina tarmidul fisal, a lokacin da 'yan maruƙa suke ɗan ɗaga ƙafarsu in rana ta fara zafi. Mana abin da ake nufi, lokacin da in ka ɗora hannunka a ƙasa za ka rana ta fara ɗumi. Wato ƙananan 'ya'yan bujuma su ne 'yan maruƙa kenan, ƙanana. Idan sun zo suna tafiya, tunda a cikin yashi ne da sahara, to za ga suna ɗan ɗage ƙafarsu, ba sa daɗewa saboda lokacin rana ta fara bugawa. So kenan idan rana ta fito, in ka ɗora hannunka a ƙasa lokacin babu agogo kenan, ka ji ɗumi ɗan zafi haka, to a lokacin sallar walaha ta shiga. Yanzu za ka iya cewa za a iya yin walaha tun daga ƙarfe 9, 10, 11 har 12. In 12 ta yi, rana ta raba tsakiya, to ba a yin sallar nafila. Manzo Allah ya hana a yi sallar nafila lokacin rana ta raba tsakiya, haram ne. Kamar yadda ya hana yin sallar nafila lokacin da rana take hudowa, ya hana sallar nafila lokacin da rana take fadawa. Lokuta guda uku ne, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kawo hadisin Bulugh, ya ce salasu auqatin, lokuta guda uku, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihinna wa an naqbura fihinna mautana. Annabi ya hana mu mu yi sallah a cikin wannan lokuta, kuma ya hana mu mu binne mamaci ma, ba a binne shi a cikin lokacin, a daidai lokacin da rana take fitowa, saboda lokacin ne masu bautar rana suke bauta, lokacin da rana ta ga tsakiya, sannan kuma da lokacin da rana take fadawa. So shi yasa aka ce ba za a yi sallar walaha 12 ba. Duk abin da dai mutum zai yi daga tsakanin 10 zuwa 11 zuwa 12. In ya wuce 12 kuma, to wannan lokaci kuma ya fita. Sannan ana cewa wai ita wannan sallar walaha wai sallah ce wai ta tsofaffi. Babu wata sallah ko wata ibada da aka ware wai tsoho ne, tsoho ne kawai zai yi. Shi babin kusantar Ubangiji, da tsoho da yaro da kwarijo da dattijo da namiji da mace duk ɗaya ne, da mai kuɗi da talaka, da mai mulki da talaka, duk ɗaya ne. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kowa ya ƙoƙari ya ga ya wabci abin da zai wabta wajen kusancin Ubangiji. So ba wani magana cewa wai sallar wai dattawa ne, wai tsofaffi ne suke yi. Aka yi wa mutane asara shekaru da dama, aka hana matasa yin sallar walaha. Har yanzu akwai masu wannan aƙidar, wai ai ba mai yin sallar walaha wai sai wanda ya kusa mutuwa. Ha, tsufa shine kusan mutuwa? Yara nawa suka mutu? Yan jarirai nawa suka mutu? Matasa nawa suka mutu? Samari nawa suka mutu? So wannan tunani ne na kuskure, ba daidai ba ne. Kowa zai iya yi. Za ka iya yi a ofis ɗinka, a kasuwa, babu wata harka da za ta shagaltar da kai, kai alwalarka. Daɗi ne da ita sallar walha. Wallahi malam, daɗi ne da ita idan Allah ya taimaki mutum ya lazimce ta yana yi. Tana da daɗi ƙwarai da gaske. A wurin sana'ar ka ce, ɗan warewa kawai za ka yi kai raka'a biyu ko raka'a huɗu ko shida ko takwas, iya wanda Allah ya hore ma. Haka tsanantawa kanka, ko raka'a biyu kawai kai yayi. Kuma wallahi malam, ka jarraba ka ga yadda Allah maɗaukin sarki zai yi maka haske a rayuwarka. Ka gwada ka gani yadda Allah zai haskaka maka rayuwarka, ka tarar da alheri insha Allah, bukatunka da za ka gaya Ubangiji. To yana da kyau mu kula da wannan, kuma mu tarbiyyantar da kanmu da gidajenmu da iyalanmu da 'ya'yanmu akan wannan sallar walaha. Kalmar duha ɗin suna ne na lokaci, wato ana nufin lokacin da rana ta gama fitowa shine duha ɗin, shi yasa aka ce farkonta. Kaga mun kai 9 ma ai an lokacin da rana ta completely ta fito, ba ta yi can ƙasa ba, ba a ganinta, ta fito ta haska ƙasa, to shine duha ɗin. To haka za a yi ta yi kuma zuwa lokacin da za ta kai tsakiya. Sunna ce mai ƙarfi cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi ya sunnanta mana abubuwa da yawa na ibada. To daga ciki akwai wannan sunna, wato ta sallar walaha. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito sun wato kwaɗaitu matuƙa wajen kwaikwayon Annabi akan wannan sallar walaha ɗin. Shi yasa ita wannan Mu'aza ɗin take tambayan Aisha, Allah ya yarda da ita, shin Annabi yana ma yin wannan sallar walaha ɗin? Ta ce na'am. A wata riwaya ita Aisha ta ce bata ga Annabi yana yi ba a wata riwaya.
To ko da wancan riwayar ne ma malamai suka ce, to wasu kuma matan nasa su rawaito yana yi. Al-muthbitu muqaddamun ala nafi, ka'ida usuliyya. Duk wanda ya tabbatar da hukuncin wani abu shine ake gabatar da maganarsa akan wanda ya kore. To kuma mata ce yana yi din. Me yasa aka ce da sallar duha? Saboda annabi yana yin ta a wannan lokacin. Shi ba bai da wani abin da ya fice masa ibada a rayuwarsa. Manzo Allah ba ai ƙwarai ko me yake sai da ka ta sai je yi. Ba gashi yanzu ya zama tarihi ba, ya amfana da lokacinsa, ya bi Allah, shikenan kuma an bar duniyar. Yanzu mu ne muke cikin hayaniya da tashin hankali da haɗari. Allahu a'lamu za mu amfana da lokacin namu mu bi Allah ko dai duniyar ne za ta aure mu aure ta. Hashi nan dai sai dai Allah ya rufa asiri. Allah ya mana afuwa, ya yafe mana. Malamai suna faɗa cewa ba laifi in an yi ta a masallaci, kamar waɗanda Allah ya musu arzikin zama a masallaci, suna zama a masallaci bayan asubahi har rana ta fito, to babu laifi idan sun yi wannan sallar walaha ɗin a masallaci. Amma dai normal na filfili irin waɗannan ana yin su a gida ne. Mutum ya koma gida ko ya ɗan yi baccin safe wanda bai yi zaman masallaci ba, bayan an tashi irin baccin safe ɗin nan kafin a tafi kasuwa ko a tafi wajen aiki, to sai a yi, in an yi wanka sai a haɗa da alwala, sai mutum ya ɗan yi raka'a biyu ko huɗu a ɗakinsa kafin ya fita. Akwai albarka in dai a ce kullum za ka fita daga gidanka za ka yi wannan nafila ta walaha raka'a biyu ko raka'a huɗu ka fita, insha Allah sai dai Allah ya nuna maka alheri. To amma a baka a faɗa a haka akwai daɗi, aikatawa kuma yana da wahala. Yawwa, aikata ibada tana da wahala, amma dai mu jarraba mu gani, saboda kuma ba mu da abin da ya fi wannan ɗin. Bin Allah shine rayuwa. Zaman sakaci, zaman miƙe ƙafa, a ci a sha, a gina gida, a yi aure, a hau motoci masu tsada, a yi ta harkoki, to wannan kuma ba zai kai ka ko'ina ba illa asarar lokacinka. Duk wanda ya jarabtu da wannan duniyar ya zama haka yake, kullum yana wahala a kanta, ba yi da lokacin da yake wahala wajen bin Ubangiji, to ya shafa wa kansa ruwa. In gaya muku gaskiya, ga mutuwa dai muna gani tana ta ɗiban mutane. Wani yana tafiya haka kawai, yana tuka mota haka kawai, sai aka ga ya ji ya doki wani kawai. Ya aka yi aka zo ana faɗa ana faɗa, shi ɗagewa ya jininsa ne ya hau, jinin ya hau, yana neman ya samu facial paralyze, ba zai iya sarrafa ɓangaren jikinsa ba. Kamar yana bacci haka ya farka ya ce ku yi haƙuri. Ba a yi tunanin a ce ya za a yi ba, aka daɗa barin sai daɗa danna ta yi je daɗa maka wani kuma du koma gida shikenan. Ya aka yi jini ya hau ya abin nan, ci yake ya ci ya ƙoshi da wadata da arziki, ba motsa jiki, bai duba lafiyarsa, je gamu da wannan shikenan. Kuma sai aka fara rijistar tafiya lahira kuma. Haka rayuwar take. So mu idan ana faɗin irin waɗannan 'yan abubuwa mu rinka kimtsawa, kuma musamman samari matasa, ku gina kanku akan yi wa Allah bauta tun yanzu. Mutum ya saba, idan Allah ya taimake ka a yarinta kana bin Allah, to hakka tsufa abin zai bi ka. Amma duk mutum da ya bari yana cikin kazar-kazar ɗinsa da yarintarsa baya bin Allah, to kakka taɓa tsammanin dan ka tsufa ba kowa ba ne a cikin 100 bai fi a samu mutum 10 ba, su ne daga ƙarshe Allah yake datar da su. Da an yi ɓarnar, sannan kuma daga baya Allah ya taimake su su gyara. So kai da Allah ma arziki yanzu ana tunatar da kai, yi ƙoƙari ka jarraba. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا حكيم بن معاوية الزبيدي الزيادي الزيادي قال حدثنا زياد بن عبد الله عبيد الله بن ربيع الزيادي عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الضحى ست ركعات. Nan kuma Anas dan Malik yake ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar walaha raka'a shida. To kun ga nan mun samu haske, a wata riwaya raka'a shida yake yi. Kenan raka'a shida yana daga cikin rakoyin sallar walaha. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: ما أخبرني أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أم هاني. عبد الرحمن ابن أبي ليلى za mu zo mai magana a kansa kaɗan insha Allah. Shine ce ni dai ba wanda ya bani labari akan ita, wato akan sallar walaha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wani ya ga annabi yana sallar walaha, ba wanda ya bani labari in banda Ummu Hani. Fa innaha haddathat anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala baitaha yawma fathi Makka. Ita kam ta ce manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga ɗakinta, ya shiga gidanta ranar fathu Makka. Faghtasala, yayi wanka. Fasabbaha samaniya raka'atin, ya shiga gidanta yayi wanka, sannan kuma yayi sallah, shine sabbaha, sallan nafila, sabbaha sallan nafila raka'a takwas. Tace ma ra'aituhu sallallahu alaihi wasallam salatan qattu akhaffa minha. Kai, ban taba ganin annabi yana yin sallah mai sauƙi wanda ba ta da tsawo irin sallah walaha ba. Ghaira annahu kana yutimmu ruku'a was sujud, sai dai shi yana cika ruku'i yana cika sujada. Dan an ce yana yin ta da sauƙi, baya tsanantawa, baya tsawaitawa, to ba ya nuna cewar gau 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 ake yin ta ba. Hadisin Bukhari da Muslim da Tirmizi. Kenan nan yana nuna mana na farko dai Ummu Hani ta ga annabi yana yi, kaga ya tabbata sunna kenan. Na biyu, ta ce annabi yana yin su amma baya tsawaitawa. Kenan za mu fahimci cewa sallar walha gajejjerun salloli ne, ko? Kaga sauƙin shari'a kenan, tunda da daddare an yi qiyamul laili an tsawaita, to wannan kuma sallar walha da za a yi sai a yi su gajejjeru, ba masu tsawo ba, simple, daidai gwargwado, amma a cika ruku'i, a cika sujada, a cika ruku'i, a cika sujada, saboda ta ce annabi yana cika ruku'i da sujada. Abdurrahman ibn Abi Laila shine sahabin wannan hadisi, shi kuma babban malami ne, aka ce kamar yadda malamai suke ce ana ce da shi al'allama, babban malami mai ilimi shine allama, alim malami, amma allama mai yawan ilimi. Abu Isa al-Ansari mutumin Kufa ne, sannan kuma faƙihi ne sosai, ana ce da shi Abu Muhammad. Yana cikin 'ya'yan mutanen Madina al'ansar. An haife shi a lokacin halifancin Sayyidina Abubakar Siddiq. Kaga kenan bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Cikin malamansa akwai Umar, akwai Aliyu, akwai Abu Zar, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai baban shi, Allah ya musu rahama duka jinansu. Ya yi alƙalanci da shi wani Abdurrahman ibn Abi Laila, an sa shi ya zama a matsayin alƙali tun da faƙihi ne, masanin addini ne. Jama'a, alƙali mai ilimin addini ake ba alƙalanci, ba wai lauya ba. Akwai lauyan da Fatiha bai iya ba, Fatiha yawwa.
Wanda ya karantu sosai ya san ahkam, hukunce-hukunce na addini, kuma son samu ya karanta na zamanin ma. Amma ba wai a ba wanda ya san na zamani kuma amma bai iya karanta ƙur'ani ba, kuma shine zai zo yana mutane hukunci. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi sa aka ba shi alƙalanci a matsayinsa na babban malami faƙihi masanin addini. Wannan kenan. Ya je yaƙin Nahrawan tare da Ali bin Abi Talib, ya yi shahada, an kashe shi shekara ta 82 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan kenan. Daga cikin abubuwan da malamai suke faɗa cewa Annabi ɗin ya je gidan Ummu Hani, ya sauka a gidanta a matsayin baƙo ne. Sai take cewa Annabi ta ga yayi wanka, ya je bakunta gidanta, yakan je gida. Kai, Annabi yana da sauƙin sha'ani malam. Ya je gida bakunta ya ce a zuba masa ruwa zai yi wanka. Wai yanzu ka je a gari dai kana zaune, ka je gidan wani gida ka watsa ruwa, ai matar kama sai ta kusa yaƙarka. Iyayen da ta rena ka, iyayen da za ta yaƙe ka. Me yasa za ka je ka yi wanka wani gida? Amma abu ne mai sauƙi. To shine wannan sallah ɗin shine ta ruwaito mana. Kaga zuwan nasa yayi mana amfani ƙwarai, riwaya ta ta amfanar. A cikin sahabbai an samu sahabi mutum wajen 19 da suka ruwaito cewa Annabi yana sallah walaha. Adadin sahabban da suka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah walaha sun kai sahabi 19 cewa sun ga yana sallah walaha. To ko ɗaya ne ma ai yayi, ballanta mutum 19. Kaga ya nuna matsayin ita wannan sallah din. So wannan kenan. Qala haddathana Ibn Abi Umar qala haddathana Waki'un qala haddathana Kahmas ibn al-Hasan, Kahmas ibn al-Hasan عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ قال لا، إلا أن يجيء من مغيبه. تغانا حديث da nake faɗa dazu. An tambayi na Aisha a riwayar Muslim da Nasa'i da Imam Tirmidhi, shin Annabi yana yin sallah walaha? A wannan kenan, watakila wannan a farko kafin ta gani kenan da aka tambaye ta ta ba da labari, wancan kuma bayan ta gani daga baya ta ba da labari, ta ce a'a baya yin sallah walaha sai dai in yayi tafiya ya dawo. Tunda Nana Aisha kun san yarinya ce ko ba ta da shekaru masu yawa. Annabi ma kwata-kwata ya bar duniya ya bata tana shekara 18 ne. Rasuwan da Annabi ya bata tana da shekara 18. Abin nan mu ko yanzu 18 ɗin ma ba a fara ma haɗa mata kayan aure za ta tafi ba. Ana na ana jira sai ta kai 30 da wani abu ko 28 ko da wani abu. To shi gaba ɗaya ma an gama ma rayuwar ma ya yi wa fati ya batta shekara 18. To ta ce in Annabi ya dawo daga tafiya yana yi. Na'am, wannan wata sunna ce kuma daban. Ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi tafiya, idan ya dawo, inda yake fara tsayawa malam shine masallaci. Inda yake fara tsayawa inda ya dawo, taguwarsa a bar hawarsa a wuce da su gida, sai tsaya a masallaci, sai raka'a biyu, ya yi wa Allah godiya cewa ya dawo da shi gida lafiya. Sannan ya zauna ya ce sahabbai akwai matsala, shugaba kenan, akwai damuwa, matsala aure ne a kawo masa, ai manzo Allah bayan ka tafi abu kaza ya faru, bayan ka tafi abu kaza ya faru, ya zo ya ta warwarewa kafin ya je gida ba. Wannan yake nuna tabbacin ƙarfafa maganar nan cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, aya Qur'ani, Suratu Ahzab. Lalle Annabi ya fi son muminai, wato kai yanda kake manzo Allah ya fi ka son kanka da kanka.
Yanzu kowa ya sani in mutum ya tafiya yana hankoro, yana wato Allah Allah ya sauka ya je gida gidan iyalinsa ko. To shi lamarinsa daban ne. Shi in ya sauka Allah Allah yake ya haɗu da al'ummarsa, ya ji ba damuwa, ya taimaka musu kafin ya je gida. Kuma ya tsaya sai ya fara bauta wa Ubangiji raka'a biyu, sannan ya zauna su zo su kewaye shi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Daga baya sai su da kansu sai su ce to a ƙyale annabi ya shiga gida, a ƙyale shi ya shiga gida, tunda dama masallaci yana haɗe da gidansa ne. Su ma matan sun sani ƙa'idarsa ne wannan, ba a taɓa shi kuma akan al'amarin da yake na ibada don wahayi ne. Wannan al'umma ba abin da za ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta yi mai salati. Wallahi ta yi mai salati, yayi iyayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah azurta mu da bin sa, Allah azurta mu da bin sa. Kalmar maghibihi daga gaiba ne, ma'ana lokacin da baya nan in ya dawo daga tafiya shine maghib. So wannan kenan. قال حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا محمد بن ربيعة عن فضيل بن مرزوق عن عطية عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى. أبو سعيد الخدري sahabi ne wanda mun yi bayani akan sa, ya ce annabi yana yin sallah walaha hatta na kula, har sai mun ce la ya da'uha, kai baya ma bari, kamar ya baya bari, kai ka ce kullun yana yi, kullun. In Allah idatar da kai da ganewa yana yi din, kaga yana yi, to sai ka ce ma kamar ka ce baya yi, ai ka ce kamar ka ce baya bari. Yace wani lokacin kuma ya da'uha ta na kula la yusalliha, wani lokacin kuma sai ya bari. Ka gani? Duba wani flexibilities da wato taushi, sauƙi a cikin shari'a. Yace wani lokacin sai ya ɗage kafa kamar baya yi, kamar wani ma sai ya ce baya yi. Shi yasa aka samu Aisha a wancan riwayar aka tambaye ta shin annabi yana yi, ta ce baya yi sai dai ya dawo daga tafiya. Haka sallan azumin nafila aka ce wani lokacin kai ka ce kullum yake azumi, amma wani lokacin kuma sai ka ga yana ta cin abinci, ya ta cin abinci. Wai me hikimar haka? Dan ya nuna wa mutane sauƙi a cikin shari'a, babu matsantawa kai a addini, sauƙi. Kuma ya nuna mutane duk abin da ke ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, to kana da dama ka huta a ciki. Yanzu nan gashi ne yake cewa wani lokacin kai ka ce ma baya sallar walahan ma gaba ɗaya. Na'am, zai iya yiwa watakila yana yi a wani wurin da ba sa gani, amma dai daɗewar a ce kamar har baya yi, to wannan yana nuna wani lokacin yana ɗage ƙafa, wani lokacin ya yi, wani lokacin ya kuma huta ko ya bari, ba dan komai ba, dan in ya lazimta yana yi kullum kullum ɗin, Allah ya iya saukar da aya ta zama wajibi. Za ta iya zamantowa wajibi, ta zama wajibi kuma kaga ta zama ta shida kenan bayan salloli biyar. To wannan ma wata fa'ida ce mu fahimce ta. قال حدثنا عمر بن منيع عن هشيم قال حدثنا عبيدة عن إبراهيم عن سهم بن منجاب عن قرثع الضبي، قرثع الضبي عن قزعة، وانشان قرثع وانن قزعة، عن قرثع عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدمن 4 ركعات عند زوال الشمس، فقلت يا رسول الله إنك تدمن هذه الأربع ركعات عند زوال الشمس، فقال إن أبواب السماء تفتح عند زوال الشمس فلا ترتج حتى تصلى الظهر، وأحب أن يصعد لي في تلك الساعة خير. الله أكبر. قلت أفي كلهن قراءة؟ قال نعم. قلت هل فيهن تسليم فاصل؟ قال لا.
To ga wata fa'ida kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin, ya lazimci kalmar yudminu, yudawimu ne. Yudminu yudawimu, yudminu yulazimu. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya lazimci, kamar yadda shi Abu Ayyub al-Ansari yake gaya mana, annabi ya lazimci wasu rak'o'i guda huɗu kusan azhar, lokacin azhar kawai, inda zawali shams, inda rana ta yi zawali ta kauce kenan, tana yin zawali azhar ta shiga. Aka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, innaka tudminu hadhihi al-arba, ka lazimci, ka dawwama kana yin waɗannan raka'o'i guda huɗu lokacin zawali, bayan rana ta yi zawali. Ya ce eh, hikimar da ya sa na lazimci waɗannan salloli ina yi raka'a ne guda huɗu jama'a a jere a haɗe, aka ga yana yi. Ya ce ƙofofin sama ana buɗe su ne lokacin da rana ta yi mai ta yi zawali ta kauce, ma'ana daidai lokacin azahar. A lokacin Allah yake sa mala'iku su buɗe ƙofofin sama. Ya ce kuma fala turtaju hatta tusalla az-zuhur, ba a rufe waɗannan ƙofofi sai an yi sallah azhar. Kalmar turtaju tughlaqu, rufewa, closing, ba a rufewa, ana gama azhar sai a rufe. Allahu akbar, kaji wata fa'ida. Yace to ni ina so, fa uhibbu an yas'ada li fi tilka sa'a khair, ina so wani alheri ya hau sama, alheri na ya hau sama, a rubuta lokacin da aka buɗe ƙofar nan ta sama, to a ga an kai wani aiki na alheri na lada da na yi a wannan lokaci. Mai riwaya yake cewa to Abu Ayyub al-Ansari ya ce a cikin kowane raka'a hudun nan akwai ƙira'a? Ya ce ya kware kuwa akwai karatu. Sai ce to hal fihinna taslimun fasilun, akwai sallama ne fasil da take raba tsakanin rakoyin nan guda biyu, tunda huɗu ne, an san nafila raka'a biyu sallama biyu sallama. Sai ya ce to wannan rakoyi guda huɗu akwai wata sallama ne da ke raba tsakaninsu? Annabi ce a'a. Kenan ana yin su ne a jere, ba a ma zaman tahiya, sallama ɗaya ake. Annabi ya lazimci wannan. So ake a ce maka kullum kafin ya salla azhar sai ya raka huɗu nafila, ko dai a gidansa ko a masallaci. In ko bai yi ba to yana rama su bayan azhar, ai bayan la'asar. Haka yana yi bayan azhar. Kaga dai nafilan nan ba dole ba ne, amma dan ya nuna mana muhimmancinta to yana yi sallallahu alaihi wasallama har ma ya rama. Wannan su ne rakawai huɗu da ake kafin azhar. Ya ce ana buɗe ƙofofi a sama, ni kuma ina so ana buɗewa a kai alheri na. Kullum burinsa ya zai yi ya yi wa kansa tanadi, ya yi shiri, ya kai wani saƙo gurin Ubangiji da za a cika masa akawun ɗinsa. Ba kamar ni ne da kai ba, kullum abin da ya dame mu nawa 100,000 nawa miliyan nawa muka tara a cikin akawun ɗinmu ba. Akawunt na kuɗi, akawunt na kuɗi shine ya dame mu ya za mu cika, amma ba akawunt ɗin lahira ba. Yanzu wannan annabi ne an yafe masa zunubinsa, bai da laifi. Na fatahna laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya yafe masa, bai da laifi, amma yana fakon lokaci da zai shigar da wani aiki na ibada. Yace ina so a karɓo wani aiki nawa a wannan lokaci. To wannan yana nuna mana manzo Allah yana da lazumtar ibada malam. Ibada, ibada, kuma ibada ita ce rayuwar ɗan adam. Wanda baya ibada Ba wai sallar farilla kaɗai ya lazimce ta ba, yanayin da muke ciki wallahi akwai buƙatar sai mun tokara da wasu abubuwa a gefe. Na farko dai kaga ita farillan nan babu fa garanti din in kai ma an karɓa tukunna, saboda wasu matsaloli watakila da kake da su a rayuwarka, watakila ba ka yi a cikin khushu'i da nutsuwa ba sallar. To na filfilin nan haka annabi ya faɗa, na filfilin nan su ne za a bincika a kiyama idan farillarka ta samu matsala, a ce a duba na filfili in yana yi a cika masa. To kuma yau da yawa ba a yi, ba a damu da nafila ba, har ma sifanta mutane ake ce oke wannan mutumin mai yawan nafila ko yi, saboda sauran mutane ba sa yi, wannan mai yawan yin nafila. To kai fa mai yawan surutu. So wannan jama'a yana nuna mana muhimmancin da manzo Allah yake bayarwa dangane da wato ibada, kuma da tanadi don lahira. Tanadi jama'a, mutuwa ba ta sallama. Amfanin waɗannan salloli wallahi bayan ka kwanta a kabari, mutuwa ba ta assalamu alaikum, ta ɗauki duk wanda kake tsammani, wanda ya fi ka ta ɗauke shi, wanda bai kai ka ba ta ɗauke shi, ta ɗauki daidai ya kai, ta ɗauki wanda ya fi ka lafiya, ya fi ka lafiya, ta ɗauki wanda ya fi ka gata, ta ɗauki wanda ya fi ka matsayi, ta ɗauki wanda ya fi ka surutu, ta ɗauki wanda ya fi ka wayo, ta ɗauki wanda ya fi ka ƙin mutuwar. Akwai wanda ba sa son mutuwa kuma sun mutu, baya so. Ka ce Alhaji ba abin da ya kyama a duniya irin mutuwa, baya son maganar mutuwa, amma yau Alhaji ya mutu. Wani ya sake matarsa saboda ta ce Alhaji a ji tsoron Allah a tuna mutuwa, ya ce ke ni za ki maganar mutuwa a gidan nan, to na sake ki. Ba a masa maganar mutuwa. قال أخبرني أحمد بن منيع قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا عبيدة عن إبراهيم عن سام بن منجاب عن قزعة عن قرصة عن أبي أيوب الأنصاري أن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وانا إسناد كرفة وانشني. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن مسلم ابن أبي الوضاح عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الله بن السائب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهر. Suna kawo waɗannan hadisai ne, ma'ana mahallin shahid alaƙar hadisan da babin tun da sallar walhali, suna ganin kamar wato ana iya lissafa su a cikin sallolin da annabi yake kafin azahar. In an dubi na filfilin kafin azahar, duba na kafin azahar, to wannan suna iya shiga. Amma lokacin walaha dai mun yi bayani yadda ya kamata a yi. Bayan ya yi walaha ne yake waɗannan ba, bayan ya yi walahan kuma yake waɗannan. To shi ma wannan ya ce annabi yana yin guda hudun nan bayan rana ta yi zawali qabla zuhuri. Wa qala inna sa'atun tuftahu fiha abwabus sama. Annabi ya ce wannan lokaci na kai nafila kafin sallah azhar lokaci ne da ake buɗe ƙofofin sama. Ka zo masallaci da wuri, kakka yi da ɗabi'a ka ta zama kai kullum kana sahun baya baya bayan nan fa a kiyama ma wallahi a baya za ka tashi. Wallahi duk wanda ya yaddar wa kansa komai yana baya, shi dai ba wai baya ibadar ba, amma yana baya. To ko an je sakamako to kana baya. Wanda bai kai ya kawo ba a idanka a duniya za ga yayi maka nisa, kuma ba za ka gane tashi hankalin ba sai ka zo ƙetare siraɗi. Eh, ƙwarai da gaske nan ne ake shiga damuwa ai. Nan ne kowa ibadarsa take auna shi, shi ma yake auna ibadarsa. Dan iya ƙarfin ibadarka iya gudun ƙetare wannan gada mai tsawo wadda ƙasanta jahannama ne ba ruwa ba. To ka yi ƙoƙari ka yi gaba-gaba. Akwai wanda kullum insha Allah sai Sai dai ka gan shi yana rama sallah kullum. Allah masa albarka, yana zuwa ma masallacin dan ya fi wanda bai zo ba. Amma alkawari in dai zaka ga mutane sun tashi suna rama sallah, to iya cikin su insha Allah kullum. Hadi tabi'atu, wannan shine ɗabi'arsa. Ba za ka taɓa ganin sa akan ibada yana gaba ba, amma wataƙila a kasuwa kuma su ne farko. Ai ƙwarai da gaske, in an zo wajen nema, babun ɗalabi, babun biɗa, to yana gaba, amma wajen ibada kuma yana baya. To kan mu yaddan kanmu wannan, a'a, mu nuna zuciyarmu, a'a wallahi za mu yi ƙoƙari a ganmu a gaba. Wata ranka ce bari in yaƙi zuciyar nan tawa, in riga kowa mu zuwa masallaci asubahi. Ni ko bari in zo masallaci da wuri in zauna in ji me ake ji kafin a tada sallah. Wanda suke samun falalar su zauna su yi zikiri kafin a tada sallah, wai me suke ji? Ni ma yau bari in ɗanɗana. Da baka zama magariba zuwa isha'i a masallaci, samu wani masallaci mai nutsuwa ka ce ni koyo bari in gwada in ajiye duk abin da nake yi, in kashe wayata, in je in zauna a masallaci kurin in fuskanci Ubangiji. To ɗabi'ar mu yawanci mun shiga matsala ne sai mutum ya kama Allah. Ƙwarai kuwa, idan mutum ya shiga damuwa, ya shiga matsala, to sai ga lokacin da baya riƙe carbi, amma sai gan shi da carbi. Wani yayi mugun rashin lafiya, yana da kuɗi a hannunsa, yayi mugun rashin lafiya, aka jijjige shi saura kaɗan ya ƙarasa. Yana farka ya ce kai Alhaji, ai gwanda mu riƙe carbin nan. Ya riƙe carbi kullum za ka shi carbi. To kaga wannan rashin lafiya ya masa amfani. Ko an samu matsala, rayuwa ta ɗan girgiza haka, yan abubuwa da ake samu sun yi gar, to sai ga mutum yana da himma kuma ya dawo yana himma. Amma da ko ganin sa za ka yi ba a ganin shi. Allah yana kallon mu, wallahi yana kallon mu. In mun samu wadata muna tunawa da shi, ko sai mun karaya. Salla wa qama li amrin kana yatlubuhu, falamma qada dhalika al-amra qala la salla wala sama. Dama ya tashi yana sallan ne, yana qiyamul layli ne, inda yana buƙatar wani abu yanzu zai lazumci yin sallah, ya ta qiyamul layli. Ai Alhaji, bari mu ci azumin nafila dan Allah ya biya mana buƙatu. Yana biyan buƙatar, ya daina nafilar, ya daina azumin nafilar. Shine salla wa qama li amrin kana yatlubu. Yayi ne daman saboda wani lamari da yake nema. Amma bayan Allah na ƙwarai su normal ko yaushe, ko cikin wadata ko cikin talauci, Allah nan dai ana bin shi. Jam'i yana nan yana zuwa, karatun Qur'ani yana yi, wuridin sa ya saba yana yi. Amma ba wai dan ya seto wani abu da yake so Allah ya bashi shine zai ƙara jaddada ibada ba. La, dan adam ma ake masa wayo yake ganewa, ballantana Allah. To annabi ya ce ina yin wannan ne dan ina so aiki na ya haura. قال حدثنا أبو أسامة أبو سلمة يحيى بن خلف قال حدثنا عمر بن علي المقدمي عن مسعر بن كدام عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة عن علي رضي الله تعالى عنه أنه كان يصلي قبل الظهر أربعا. علي بن أبي طالب dan ɗabbaka wannan hadisin shi ma yana yin raka hudun nan dai kafin azhar. Ka dan gwada ka gani, ka jarraba. Kurin sallama ɗaya, Allahu akbar, kada kai zaman tahiya sai ka kai raka'a ta huɗu. Kai ƙoƙari ka zo masallaci da wuri kafin a tada sallah azhar. Akwai daɗi ƙwarai da gaske. Ko kuma ka yi a gidanka, ko ka yi a ofishinka. Akwai waɗanda suke ganin cewa ɓata lokaci ne, don me za su zo masallaci kafin lokaci? Suna gani ya za ka yi wasting time ɗinka, ka yi wani abu mana, ka bari sai an tada iƙama ka je. Shaidan, akwai shaidanu da yawa da suke karanta mana wannan. Yana ganin lokacinsa yana da muhimmanci, shi bai zai zo masallaci kafin lokaci ba saboda wasting time ne. Wani kuma ya yadda yana ana yin sallah, an kira sallah to zai tattara komai, wayoyi ne, menene, harkoki gaba ɗaya, sai a tafi a fuskanci Ubangiji kuma. Wa zakara anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha inda zawali wa yamuddu fiha. Aliyu ya ce ai annabi ma yana yin wannan salloli din da nake raka huɗu kafin azhar, kuma yamuddu fiha, yana jan su, ma'ana tunda azhar ne yana tsawaitawa. Rawahu Tirmidhi.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisi. Ali bin Abi Talib a matsayinsa na dangin Annabi, kani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan yaqtadi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana koyi da Annabi. Matsayinsa, matsayin Aliyu a wajen Annabi bai sa ya miƙe kafa ya ce bari mu jira tunda mu dangin Annabi ne, bari mu jira Allah ya mana abin da zai mana ba. A'a, shi ma tsayawa ya miƙe sosai. Fatima yar Annabi ne, manzo Allah ya ce Fatima jikina ne, ni ma jikinta ne. Ya ce wanda ya faranta mata ya faranta mu, wanda ya bakanta mata ya bakanta mu. Amma wata rana ya ce mata ke Fatima yar manzon Allah kenan, yar gidan na Khadija, salini min mali ma shi'iti, ki tambaye ni a cikin dukiyata dan abin da Allah ya hore mun a duniya ko mene ki tambaye ni zan baki duk abin da kike so. Amma fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ba zan wadatar da ke da komai a wajen Allah ba. Al'ummar musulmi don Allah a saurari wannan hadisin. Ina waɗanda suke cewa suna da waɗanda sun tsaya musu a wajen Allah? Ina wanda aka yanka musu tikitin aljanna suka ba da kuɗi aka ce an sayar musu saboda suna da kuɗi? Ina wanda aka shafa musu kansu aka ce ai an yafe musu? Ina wanda aka bashi wani wuridi wani zikiri aka ce inda ya wannan ai shi kan gaba ɗaya bai da matsala? Ina wanda aka ce ka je kai duk abin da ka ga dama mun gama maka? Suna nan duka wallahi da yawansu a garin nan da yawa. Wani ya ce kana ɓata lokaci ne, goshinka yana baƙi, kana ta goga goshinka a ƙasa kana wai sallah. Ka je ka riƙe ka bi suwa ne, in ka bi suwa ne ka gama. Soyayya ita ce so, ka so ne suka ambato sunan wani malami ko wali. To Annabi cewa ya wa Fatima, ni ba zan wadatar da ke da komai a wajen Allah ba. Larabci ne a ji a fasara a ko'ina. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a, in dai an zo wajen Allah wallahi ba zan wadatar da ke da komai ba. Kan wani ya zo ce ai tawadu'un Annabi ne kaza kaza, alƙawari yayi wanda ya ba Allah a cikin iyalansa ya samu rahamar Ubangiji da taimakon Ubangiji, wanda kuma bai yi ba to shi bai zai masa komai ba, haka ya faɗa. To yaya wani zai zo ya ce ya tsaya maka? Wani zai zo ya ce ya tsaya maka, wayan an je kiyaman wai a tambaye shi, wai ka neme shi kuma saboda kai kai Allah ya sauke wallahi. Ubangiji Allah ka raba mu da damsil basiranci kuwa. Kai alaji, alajin ka riƙe waliyan nan ai alaji ka huta, alaji ai rabo ne ba kowa Allah yake ba shi ba. Ai alaji ka riƙe waɗannan bayan Allah. Kai ai mu mun gode Allah da Allah ya haɗa mu da waɗannan waliyai bayan Allah. Yana nan yana barna fa, baya zuwa sallar jami'a unguwarsu wallahi, amma sun haɗa shi da dogon carbi. Wani lokacin ya ta kiran sunan wani ba Allah ba, yana godiya. Da idonmu mun gani a ƙasar nan, muna gani har yanzu ana yi. Mutum kurin ya zo saboda shi shek ne ko akar makalla ne, kawai ya ce wai cire hularka, wai ka cire, miƙo kan ka miƙa, ya shafa, ya ce kuma zuba abin sadaka kafin ka tafi. Ku ba ku ganewa ne? In dai har dai zai gafarta zunubi, to me na karɓar abin sadaka? Allah ka ƙara mana fahimta, ka azurta mu da bin ka. So wannan kenan. To babi na ƙarshe wanda yake shi bayi da tsawo, za mu haɗe shi, sallar taɗawu'i a gida. Babu salati tatawwu'a fil bait, babin da ke magana akan sallar taɗawu'i a gida. Jama'a ana raya gida da sallah, raya gida da sallah. Manzo Allah ya ce kada ku mai da gidajen ku kaman makwantai, kamar ya makwantai makabartu, saboda ba a yin sallar nafila a cikin ko ta farilla a cikin makabarta. To gidanku ku raya shi da ibada, ku raya gidanku da karatun Qur'ani, a ta jin sautin Alqur'ani, magana Allah a gidanku, ba wai a ta jin kaɗe-kaɗen gidajen rediyo a gidanku ba. Kun cika shedanu a gidajenku. Duk gidan da ake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wallahi aljanu dai a gidan nan ba magana, marasa mutuncin su suka fi yawa ma a ciki. Dan duk aljani mai mutunci ma bai zai zauna a wannan wurin ba. Wani abu ne a rubuce a littafi, ba wai haka kawai na faɗa ba.
Ku raya gidanku da Qur'ani, a ta jin Qur'ani. Gidan rediyo ne an kunna Qur'ani, a kunna. Wata tasha ce ta Qur'ani, a kunna. Akwai bayan Allah da wallahi malam mutum zai zo falon gidan shiga shi ba kowa, wallahi sai kunna Qur'ani in dai da wuta. Wannan tashoshi na kamar Saudi Qur'an ko Almajid ɗin ya kunna kurin, ya saki Qur'anin dan volume daidai gwargwado, saboda Qur'ani ya rinka buga gidan, Qur'ani ya rinka kwana ana yi, yanda bai hana shi bacci ba, bai hana wani bacci ba, saboda ya samu albarka Alqur'ani. Suratul Baqara kawai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara ko tuqra fihi suratul Baqara. Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya ce shaydan, kaga dai shaydan ko shaydan, an ce shaydan wani jinsi ne da shi da rundunoninsa, yana da wakilai cikin aljanu, yana da wakilai cikin mu mutane. Baya zama a gidan da ake karanta Baqara kawai. Wanda yake so shaidan ya bar gidansa, to ya rinka karanta suratul Baqara a gidan shi, ko ya sa kaset ana jin suratul Baqara a gidansa. To ina ga wanda ake Qur'anin gaba ɗaya a ciki. Kuma Bahaushe yana da wani abu guda, ai she Qur'ani yana da muhimmanci. Ba in zaka tare gidanka kana zuwa ka sa a sauke ma Qur'ani ba, ashe Qur'ani yana da albarka. Amma kuma bayan ka tare gidan ya zama gidanka kullun kiɗa kiɗa kiɗa, yara kiɗa, iyayen kiɗa. Ka ga malam ana gidajen rediyo nan sun sa kaɗe kaɗe, ka ji uwa tana da an jefa waƙa uwa tana tafkewa, ɗanta yana ƙarisawa. Wallahi tallahi abin da yake faruwa a gidajen mu kenan. Wallahi ana kunnawa zaka ji ba wani mai waƙan da zai zo ba tare da sun iya ba. Haba Ustaz, haba bawan Allah, kiɗa. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, haka Qur'ani ya ce, halakakku taɓaɓɓu su ne suke bin mawaka da makaɗa, haka Qur'ani ya ce. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ya ce ban koya manzon Allah waƙe waƙe ba, kuma ba su dace da shi ba. Amma yanzu mota sai ga mutum ya mota kakakakakakak, wai burgewa ce, wai an sauke gilas ana abu nan. Miskini talaka, Allah ya sauwaƙe. To annabi yana raya gidansa salatu tatawwu. قال حدثنا عبد عباس العنبري قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن الصالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن معاوية عن عمه عبد الله بن سعد قال، ya ce Abdullahi bin Sa'd yake cewa na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salatu sallallahu alaihi an salati fi baiti was salat fil masjid, yaya hukuncin yin sallah a gidana ko a masallaci? Qala qad tara ma aqraba baiti min al masjid, فلأن أصلي في بيتي أحب إلي من أن أصلي في المسجد إلا أن تكون صلاة مكتوبة. Annabi ya ce kai baka ga yadda gidana yake kusa da masallaci ba? Ai ka gani gidana yana dab da masallaci, tunda wani gidan annabi a haɗe yake, katangar a haɗe take da ta masallaci, dan a nuna ma alaƙar annabi da masallaci. Kakka yadda ka zauna a unguwar da babu masallaci, ka je ka gina gida a wata unguwa ba masallaci, kana cikin haɗari. Kakka kama gida haya ba masallaci kusa da kai, akwai haɗari a addininka da ibadarka. Masallaci yana da muhimmanci. Kakka yi irin ta wancan mutumin da ya zo ya samu gida daidai, an yi ciniki, an yi komai, za a biya. Wata ran ya kewayo sai ya ga wani babban masallaci, ya ce kash, ya ce na fasa. Ya ce ina, ai ba na son zama kusa da guri da masallaci, takura ma za a yi. Ya ce duk da aka kira sallah a kunnenka, wallahi nake gaya maka, dillalai suke gaya mana wannan. Ya ce ina, ko bani kuɗi na, na fasa, ai in dai kusa da masallaci ne ba na so, musamman in na mutanen nan ne, ustazan nan su ta damun mutane, yau a Qur'ani, yau hadisi, yau anakallahu ya zo yana jan abin nan, Allah ya ce, annabi ya ce, suna matsanta wa mutane. Wallahi haƙura yi, shi ɗan bariki ne, ya fi son bariki. Kar ka yi wannan. Manzo Allah ce kaga gidana, kaga yanda gidana yake kusa da masallaci? Yace sallan nafila ana raya gida, ya ce da na yi sallah ta nafila a masallaci gwanda na yi sallah ta nafila a gidana, sai dai in sallah farilla ne to a masallaci nake yin ta. Wannan ya nuna mana muhimmancin kula da sallar nafila a cikin gida. Allah muke roƙo, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wani sati za mu tashi bayani akan saumun nabi Azumin da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam na farilla da nafila. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.